Ba sarki har yau ai gobe sai taurare. Ya aka ne babu kowa? Babu, babu bai gudu ma da an gudu babu.
A wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 7, shekara ta 2023, ga damben da za mu sake kawo muku a yau tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da Fatalwan Gurmada daga ɓangaren Gurmada. Ni mai kawo muku wannan dambe, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan dambe kai tsaye a tashoshinmu na YouTube mai suna Damben Mazaje TV da 'yar autatta mai suna Matatar Gaskiya. A nan za ku nemi wannan dambe kai tsaye domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni na dambe. Fatalwar Gurmaɗa kenan, shine mai gajeren wando baki. Ramadan Garba Ramadan shi ma bakin wando yake sanye da shi. Ku bona tashoshi namu na YouTube a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 7, shekara ta 2023. Fatalwar Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa, Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Gurmaɗa. Fatalwar Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa. Fatalwa, fatalwa daga ɓangaren Gurmaɗa, Ramadan Garba Ramadan, Ramadan Garba Ramadan, Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Gurmada. Ramadan, fatalwa, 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 fatalwa.
Minista of Defense, Minista na Arewa, na Allah ke wasa yaran nan aiki ne ba. Wallahi ya tafi neman suna.
Ya zo neman suna, amma Ramadan ya ɗauke shi. Ya zo neman suna, Ramadan ya ɗauke shi a da'ira ta farko. Da'ira farko ne Ramadan ya ɗauke shi. Wallahi Fatalwar Gurmaɗa kenan a yayin da ya zo neman suna a wajen Ramadan, amma Ramadan ya ɗauke shi ɗauka ɗaya a cikin minti 2. Ramadan ya tashe shi daga aiki a wannan dambe. Ramadan Garba Ramadan a wannan dambe da ake fafata yau Litinin, 3 ga watan 7, shekara ta 2023. Ramadan ya ɗauke Fatalwar Gurmada a yayin da ya zo neman suna akan Ramadan. Ku biyo mu a wannan tashoshi namu na YouTube, tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma 'yar autatta mai suna Matatar Gaskiya. Za ku lalibi wannan dambe. Ni mai kawo muku wannan dambe, suna na Aliyu Muhammad, nake kawo muku wannan dambe kai tsaye.
Kama ba kama in ji kalangun na abubuwa Musa. Kama ba kama in ji kalangun na abubuwa Musa. Na gode ma ne faɗan Zazzau. Na gode ma ne fa Zare Hamza.
Wannan dambe dambe ne dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren Jamus da ɗan Biti Shagon Inda daga ɓangaren Jamus a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 7, shekara ta 2023. Gashi na an hura. Dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji shine mai wando mai ratsin ja, inda ɗan Biti Shagon Inda yake sanye da baƙin wando. Kai tsaye muke kawo muku wannan dambe a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da yar autar ta Matatar Gaskiya. Kuma ni mai kawo muku wannan dambe, suna na Aliyu Muhammad. Kai tsaye nake kawo muku wannan dambe a wannan gida na Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano. Ɗan Bici ya kai, wato ɗan Fulani ya kai mugun duka inda ɗan Bici ya kauce. Ɗan Fulani ya kai mugun duka, ɗan Fulani sun riko mai da kokowa. Ɗan Bici, alƙalin wasa ya raba wannan dambe inda suka harke da kokowa. Ɗan Fulani, ɗan Bici, ɗan Bici ya san mace ɗan Fulani ma haƙarƙari, ko in ce ɗan Bici ya san mace ɗan Fulani ma a muƙamuƙinsa, a inda Ɗan Fulani ya cinye wannan duka. Ɗan Bici mai bakin wando. Ɗan Fulani, ɗan Fulani ya danka mu duka a haƙarƙari, wato a muka a ƙyayya. Ɗan Fulani, ɗan Fulanin Bagon Sani mai maciji. Kai tsaye muke kawo muku wannan damba a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan 7, shekara ta 2023, a wannan gidan damba na Mamman Bashar Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano muke kawo muku wannan damba kai tsaye. Ɗan Fulani, Ɗan Bici Shagon Inda. Alƙalin wasa Femi Ɗan Tsakiya ya raba wannan wasa, ya ce su je su sha ruwa su dawo a lokacin da suka yi da'ira ta farko a wannan dambe. Ɗan Bici na jiran Ɗan Fulani ya dawo fagen wannan fafatawa. Ga Ɗan Fulani nan ya dawo, za a ƙarasa wannan dambe da'ira ta biyu a wannan dambe.
Jiya wani ya yadda wannan Kayan ya yadda wayansa, kuma ya kira mutumin ya ce mai ya zo gidan dambe ya karɓa. Ga su nan, kowanne daga cikinsu ya ba da ₦50,000. Da haka idan ba ta kisa ba, to sun ce ni kaina sun ba da ₦10,000. In kuma ta yi kisa, halalau Kisa Again yawa
Alƙalin wasa ya hura wannan dambe.
To maka duka.
Ɗan Fulanin Bagon Sani mai maciji.
Gan banza.
Ɗan Fulanin Bagon Sani mai maciji. Ɗan Bici Shagon Inda.
Masa 50,000.
Ɗan Bici.
Ko naira ba a ce ga mu tamu.
Ɗan Bici.
Shikenan.
Ya kawo.
Ɗan Bici.
Nawa ya kawo?
Gaskiya.
Ɗan Bici.
Nawa ya kawo na madan dan uba ne? Ba yanzu ma a gama zagayo shi ba.
Ɗan Bici.
Kada a mai da mu yan iska.
Ɗan Bici. Ɗan Bici ya kai mugun hari. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Fulani. Ɗan Fulanin Bagon Sani mai maciji. Zai je wajen buhu.
Ya ce bayan wannan
Zai je wajen buhu Ɗan Fulani.
Bayan 100,000, ya ce da wayar 200,000.
Ɗan Fulani. Ɗan Bici.
Wanda ya buge wani za a bashi wayar 200,000. Ka san Suka ce sallah ce.
Ɗan Fulani.
Dabbobin shanu.
Ɗan Fulani.
Ya ce suka ce an sai dabbobi da yawa yau shekarar nan.
Ɗan Fulani.
Sun yi kiwon shanu.
Ɗan Fulani ya fita waje da gudu. Ɗan Fulani ya fita waje da gudun tsiya, inda Ɗan Bici ya mai da shi.
Kuma a daga cikin duka wannan yaran Ya ce wai da Allah a wannan bannan su ya ƙuri, su ya ƙwari. Ya ce ai an ce a ban dambe ya ka gani ba kuɗin yayan shi ya ɓaci, ba kuɗin ran shi ya ɓaci, ba kuɗin ran shi ya ɓaci.
To ga dan ba.
Da Hausa kuɗin nan ba ka san da Hausa kuɗin nan ba da baka fa ba manta da su ba.
Bai ban ce ba ba.
Ba idan man nan ba dole ka dawo da su.
Tsakanin Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus da Ɗan Hausa daga ɓangaren
Kaji da ajiya ya ce wasu arewawa su suke da gidan da kowa bai da shi a duniya, ba mu sani ba wani irin gida ne. Eh.
To in ka gama mana da waƙar ɗan kana an kama mu kuɗi.
Ga gidan nan.
Ba kai.
Ga mai gidan Ramadan, bari mu je ga mai
Da fasara ne. Gabaran sarkin hawa. Ce wati da ƙasa garin Banaga. Jikokin tama da mai gida garin sa. Usman na gwagwa mai turawa annan. Mai turawa mai gaskiya. Gaskiya ne haihuwa an kai wannan. Na suna nika faɗa.
Ga damban nan an taka tsakanin Autan Ɗan Bunza da Ɗan Hausa daga ɓangaren kudu. Autan Ɗan Bunza shi yake sanye da gajeren wando, inda Ɗan Hausa yake sanye da dogon wando. A wannan rana ta Litinin, wato 3 ga watan 7 shekara ta 2023, Ɗan Hausa ya so ya kai hari amma ya fasa. Ɗan Hausa, Autan Ɗan Bunza. Ɗan Hausa, Autan Ɗan Bunza. Alƙalin wasa ya hura wannan wasa yayin da Ɗan Hausa ya tsaye da Autan Ɗan Bunza, amma an dawo duka wannan dambe da'ira ta farko ce. Ɗan Hausa yana gudu. Ɗan Hausa.
Don Allah ku ɗan kashe man ko guda ce. Yan dambe a za ki koya kyauta. Wallahi ko ta kiɗi kuɗi na ya koyi. Wanda gaba ta ɗauka rago. Wanda matsoraci bai.
Na gaba a saurara. Kai, ni da kai ma babu ɗan kanawa da ba zan zo ga haukan kiɗan nan ba. Wallahi ta ba zan hau ba, can zan koma nan ga kuka don lokaci ya tafi. Eh, ta na Hausa, ga sako daga hannun Mesara, ga kuɗi ga hauka. Ya ce a gaya muku gudawa, ya ce Ramadan Garba Ramadan, ya ce ba ɗan damban dubu miliyan 1.5 ba ne. Ya ce kuɗin da Ramadan yake ci kafin ya kaiwar haka, ya ci kuɗi ya fi na miliyan 10. Don haka ya ce ku ga na kuɗin wasan, ku kashe masa miliyan 1.5 nan ya zo a fafata. Ya ce to don haka Ramadan ba ɗan damban miliyan 1.5 ba ne, ya ci kuɗi fiye da miliyan 10. Don haka idan kuna da kuɗinku, ku kashe wa ɗan wasan ku kuɗi, ku zarga mar kuɗi, ku kashe mar kuɗi su zo a fafata. Ta la ilaha illallah. Ta Muhammad Mata Makware ta ta